Jigon rahotannin shirin yau ranar 13 ga watan Nuwamba ya mai da hankali ne akan irin matsaloli da ke gaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya, wato INEC, musamman ganin yadda ana ƙasa da kwanaki 100 a shiga manyan zaɓukan ƙasar da ke tafe. Waɗannan matsaloli sun haɗa da
Waɗannan matsaloli sun haɗa musamman dai tushen su rashin wadataccen kuɗi, ko kuma in ce rashin kuɗi ma na tsara wannan zaɓe da ke tafe.
To kamar waɗannan matsaloli da ya shafi kuɗi da kuma sa hannu akan dokar ita zaɓen kanta, ta ina kuke gani zai shafi tasiri da kuma ingancin zaɓen 2019, wacce Najeriya ke ikirarin za a yi gaskiya da kuma adalci? Waɗanne kuma irin mafita ko shawarwari kuke gani ya kamata a ɗauka na ganin an gudu tare an kuma tsira tare? Ra'ayoyinku na da muhimmanci.